Na goda Allah mai dare mai safiya, sarkin da ba shi da kishiya alkafi. Na yau salatu ga annabinmu Muhammadu, babban masoyi gun ilahur ofi. Waƙar da zan yi a yanzu ya jama'a ku ji, zan wo bayani don ku gane husufi. Wannan na rana wanda ke ce za a yi ran juma'an nan mai zuwa lissafi. An ce fa ranar za ta zam duk ta rufe, kuma ta zamo inuwa ƙwarai ba zafi. An ce a Borno a can abun har zai fi nan, ba za su ganta kamar mu jefi-jefi. Kuma shi husufin yadda dai aka bayyana, sa'a kaɗan ne zai wuce ba haufi. Ba za a cutu ba ko kaɗan da zuwa nasa, an san irinsa ƙwarai cikin littafi. Amma fa ba wai sai bature ne kawai zai ba da labari ba sai lissafi. Duk malamai nan sun daɗe da sanin haka, su sun fi kowa ma wajen lissafi. Sai dai kawai ba sa faɗa a buga musu a cikin jaridu ko wajen talifi. Ba wai shiga gaibi ba ne in an ka ce rana kaza ne za a zo da husufi. An sha faɗar haka duk ƙasashen duniya sun ƙayyade a gare su sun takalifi. Babban abin da nake nufi in gaya muku don kar ku ɗauki batun nasara da ƙarfi. Wani jahili in ya gani zai al'ajab, zai sallama musu ya zama fara'ifi. Shi ma baturan inda ya gano haka a cikin irin ilimin wajen lissafi. Kuma Larabawa sun ka tsara tintini, ba al'ajab in an faɗe shi husufi. Wallahi ko ni sai in ce rana kaza, kuma babu shakka za a zo da husufi. Bari in faɗa maka ran da za a yi nan gaba, ɗauko takarda don ka zan lissafi. Ranar fa miladi 1900, sannan guda 70 cikin lissafi. A cikin watan kuma 10 ranar 16 ran Juma'a ran nan ana da husufi. Kuma za a gan shi arewacin duk Afirka, ni na gaya muku ba ni ko jin haufi. Mu nan musulmi in abin ya bayyana, sujada muke yi nan ga Allah kafi. Sallar abun so ce ƙwarai ba gardama, dan godiya kuma nan wajen alkafi. Kuma dan mu ladabi mu zan ƙanƙan da kai, kuma kar mu shirka mu nisa ci tsafi. Kuma an ce ne ranar husufi mai zuwa, kallon ta rana in ta soma husufi. To an hana dan kar idonka ya birkice, sai dai tabarau mai duhu mai ƙarfi. Jama'a haƙiƙa sai mu tsarki Ubangiji, kuma du mu bi shi mu tsarkake shi Nazifi. Kuma kar mu saɓa wa addinin Mustapha, duk wanda ya kauce akwai la'arafi. Mun shaida manzo shugabanmu Muhammadu, bayansa ba wani annabi ma'arufi. Wannan ita ce da muka yi wannan. Shi ne hitamin anbiya uku tabbata, shi ne kawai dininsa ne na hanifi. Alasa husufin nan a woshi a lafiya, har ma a ƙare do ya zan ba haufi. Mai tsara waƙan nan idan aka tambaya, Mudi Sipikin ne ya waƙi husufi. Da suka ji wannan, har Nasarawa aka kira ni wajen Diwa Musa Fade. Ya aka yi ka san wannan? Na ce to sai a bari sai in ranar ta zo, in an ga ba a yi ba, kuma duk abin da za ku faɗa, za ku faɗe shi. Abin da na lissafa aka yi wa'annan abubuwa suka ga daidai da irin nasu. Wannan ya tuna min yadda muka yi da Alhaji Ibrahim Yayi. Na je gidansa na Ƙofar Mata muka zauna mana hira, sai ya ce zan zo da yamma wajen ƙarfe 3 in same ka a gida. Na ce to ai sannan ana ruwa.
Kamar ya ana ruwa? Na ce ai za a fara ruwa ƙarfe 3, zai kai har ƙarfe 4 da minti 5. Shi da Allah Alhaji sai na zo. Wato wai ya ji kamar ba'a. Shikenan ba hadari. Can wajen wannan lokaci sai ga hadiri ya gangamo. Ana cikin ruwa sai ga Ibrahim ya yi da laima. Ya zo, "Salamu alaikum Alhaji, Allah ka yafe mu. Ban san haka kake ba." Na ce ka ga. Na ce ka ga ba wani abu. A filin jirgin sama ne suke da sanin yanayi. In za a yi ruwa lokacin a yi su ma gaibi suke faɗa, amma irin na ilimin da suka samu. Saboda haka ba waɗansu abubuwa, ba wani abu na hango har na faɗa wai za a yi ruwa. Ya ce ni da duk Allah ka yafe mu. Wato wannan zance na duk bai amince da shi ba. To waɗannan dai jama'a su ne abin da muka taho da su, kuma yau za mu ba ku dogon lokaci domin sanda aka zo ana faɗan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ba zai dawo ba, duk wanda ya mutu ma ko ya tafi ba ya dawo mashi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata a sani. Ai akwai Uzairu, annabi ne, ya dawo, jakinsa ya tashi. An yi zancen kuma wani mutum a cikin Suratul Baqara wanda aka kashe shi, ya tashi yi bayanin yadda wanda ya kashe shi da abubuwa, ya tashi ya yi wannan. Ga tsuntsayen kuma Annabi Ibrahim, duk yanyanka su aka yi, amma ya kira su suka dawo. Duk an faɗi irin wa'annan abubuwa. To menene kuma riba ku na neman sai an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ba zai dawo? Ƙoƙari ake dai a nuna cewa babu shi, ya wuce. Shi kuwa ɗan adam ma ba annabi ba, ba mursali ba, hawa 12 yake yi. Zo mu nan duniya hawa na huɗu kenan. Nan gaba in mun zo za a yi bayanin yadda abubuwa suke, a san ma yadda tsarin yake. To jama'a, yau kuna da dogon sarari na tambayoyi in ba ku da su kuma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. To wannan ita ce waƙar Isra'i da Mi'raji. An yi ta tun 1962.
Na'am.
Kuma wannan watan ne na Rajab. To watan Rajab shine watan da aka yi tafiyar 27 da shi. To kuma in an gama shi, akwai waƙar sallah domin tafiya mi'rajin da aka yi, aka karɓo wannan, saboda haka ba za a iya raba su ba. Yanzu dai ga ta Isra'in. Abin da ake cewa Isra'i shine daga tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis.
Na'am.
Daga kuma Baitul Maqdis zuwa can sama shine mi'raji. To an faɗi Isra'i ne duk wata tafiya da za a yi bayan magarba ko bayan isha'i, in dai kafan mutum ko abun hawansa yana taka ƙasa, to Isra'i kenan. Kuma shi Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jikinsa da ransa ya tafi. In ka je gidansa a lokacin ka leƙa bayan ya tafi. Waɗanda suke cewa wai a mafarki ne ya tafi, to ba haka ba ne, da ransa da jikinsa ya tafi. Shine Isra'i din da Mi'raji.
Na'am.